Mai tambaya na 81 yana cewa, Assalamu alaikum malam, ina da tambaya. Mutane a lokacin yanzu agushi yana da arha, sai ya saya ya ajiye zuwa wani lokaci, in ya ɗan ƙara kuɗi sai ya fitar da shi ya sayar. Malam, ya abin yake, ya halasta?
A wannan abin shi ake cewa al-ihtikar. Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisi ingantacce yake cewa la yahtakiru illa khadi. Manzo Allah ya ce ba mutumin da yake al-ihtikar sai mutumin da yake mai laifi, mai kuskure. Da wannan sai malamai suke cewa ba daidai ba ne yin al-ihtikar gaba ɗaya. Wannan shine fahimtar wasu malamai, suna ganin cewa kwata-kwata bai halatta al-ihtikar ba, cewa a ɗauki wasu kayan abinci ko kayan alfanu a lokacin da suke arha a saye su a ɓoye, lokacin da suka yi tsada a siyar. Suka ce manzo Allah ya yi jan kunne cewa ba wanda yake ihtikar ya ɓoye abinci sai wanda yake mai laifi, mai kuskure. Wasu malamai kuma suka ce a'a, ba ihtikar ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ba. Ihtikar haɗi abin ajiye abinci da manzo Allah ya hana shi ne wadda mutum in ya je siya abincin da zai ajiye, al'umma za ta iya shiga halin ƙaƙa, al'umma za ta yi tagayyara, farashin kayan zai iya tashi a kasuwa sanadiyar siyansa. Gaba ɗaya abin da yake kasuwa tirela 10 ne, zo ce a bashi tirela 5 ko 6, to siyansa zai iya sabbaba tashin farashin abincin a kasuwa, al'umma za su wahala. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi la yahtakiru illa khati, ba wanda yake yin al-ihtikar yake ajiye abinci sai mai laifi. A sannan wasu malamai suka ce a abin da manzo Allah ya hana a game da al-ihtikar, magana ta uku, shine ihtikar da kayan abincin ɗan yake amfani da shi, shinkafa, masara, alkama, maiwa, hatsi, irin ababen da aka riƙe shi a matsayin abinci, to su ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Amma kayan masarufi kamar su tumatir, tattasai, attaruhu, ababen da ɗan adam ba ya riƙe su a matsayin abinci ba ne, ababen sarrafa abinci ne, wayannan suka ce, wasu malamai suka ce babu laifi mutum ya iya siya ya ajiye. A magana ta huɗu game da ihtikar shine wasu malamai suna ga an yadda mutum ya ihtikar, amma kuma sai dai na kayan na abincin dabbobi. Ba yadda mutum ya ihtikar na abincin da ɗan adam yake amfani da shi ba, ko ɗan adam yake amfani da shi wajen sarrafa abincinsa ba. Suka ce har kayan miya ma ba su yadda ya ihtikar ɗinsa ba, dan zai iya sa al'umma a cikin damuwa, zai sa al'umma a cikin matsatsi. Da haka duk wanda ya suka ce ya faɗa hadisi la yahtakiru illa khati. To Muhammad Usaimin a cikin sharhin da yawa Sahihu Muslim yake cewa idan har mutum zai siya kayan abinci ya ajiye, a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam akan samu sahabbai da suke siyan abinci su ajiye domin cin gidansu, kuma wannan ci da suke a gidansu idan buƙata ta kama, ai ba wanda zai ce ba za su iya cirewa su sayar ba. To inda al-ihtikar yake zama laifi shine mutum ya zama ya siya abin da zai canza farashin abin da ya siya a kasuwa, ko kuma ya sa al'umma a cikin kunci da rashi na wannan abin. Har ma yake cewa idan mutum ya siya a lokacin da manoma suke da shi da yawa, 'yan kasuwa suke da shi da yawa, kowa yana so ya rabu da na hannunsa saboda buƙatar kuɗi suke ba kayan ba, sai ya siya kuma siyan bai jikkata gari ba, bai motsa kasuwa ba, ya ce lada zai samu saboda ya tallafa wa mutane wajen samun abin da za su yi buƙatunsu na yau da gobe, wajen raba su da abin da yake hannunsu na kayan abin da suka noma. Sannan kuma ya ce lokacin da talaka kuma yake buƙata abin ya janye a kasuwa, yana da buƙata ya ci, kuma sai ya cire ya ɗaura riba matsakaiciya. Da manzo Allah yake cewa mutum na ƙwarai shine wanda samhan idza ba'a wa samhan idza ishtara. Mutum na ƙwarai shine mutum da ya je siya zai rangwame, ya zo siyarwa zai rangwame. To sai ya yi rangwame wajen siyarwa, talaka da babu abin a kasuwa ya yanke gaba ɗaya, in sai ya zama ya ciro, talakawa sun samu abin da za su amfana da shi, su ci, su sha, su yi buƙatun su. Ya ce nan ma zai samu lada saboda ya taimaka wa mai siyarwa a lokacin da yake buƙatan ya rabu da shi, ya siya, kuma yanzu talaka na buƙata ya ci wannan abin, kuma ya sake samun masa a lokacin da yake buƙata. Dama wa halallahu al-bai'a wa harrama riba, Allah ya halatta a yi ciniki da cinikayya, Allah ya haramta riba. Da haka dan ya ci riba a kai, masal ismi ya ce lada ma zai samu. Da haka inda yake zama kuskure shine zama a mutum ya siya abin da idan ya siya al'umma za ta wahala, za ta shiga halin ƙaƙa na kai, za ta jikkata, farashi zai tashi, to a nan ne manzo Allah ya haramta. Amma in dai siyan shi babu abin da zai canza na kasuwa, babu wani hali da al'umma za ta shiga, wannan babu komai, ya halatta, wallahu a'lam.